Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu, cikin yardar Allah za mu kasance tare da abokin aiki
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da wannan lokaci.
To, da fatan za a biyo mu domin jin abin da shirin ya kunsa. Adamu, barka da wannan lokaci.
To Abdullahi, da fatan an wani lafiya.
To alhamdulillah Adamu, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, da fatan an yi sallah lafiya.
Amin.
Adamu, to ya siyasa take ciki? Ka san yau ne shugaban ƙasa fa ya je majalisa domin gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai kamawa.
Kasafin kuɗi ne da ya kai naira tiriliyan 19.76 a gaban gamayyar zauren majalisun ƙasar nan da ya gabatar a yau ɗin nan.
Ka san kasafin kuɗin da ya a wannan karo yana da gibin da sai da gwamnati sai ta yi rance za ta cika fiye da rabin sama, wanda za a ranta ya kai kimanin tiriliyan 12 kafin ya cika a ce za a ma yi amfani da shi.
Kasan kuma wannan shine kasafin kuɗi na ƙarshe na shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda zai kammala wa'adin mulkinsa zango na biyu a ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023 ga mai yawan rai. Wanda a cikin jawabin nasa yake cewa ina son na bar tarihi a kasafin kuɗi fiye da yadda na sami kasafin ana baya ana aiwatar da shi a shekara ta 2015.
Wannan gaskiya ne Adamu, kuma ka san wannan shine kasafin kuɗi mafi yawa a tarihin Najeriya, inda ya zarta na shekara ta 2022, wato shekarar da take karewa kenan, da kimanin kashi 15.37, wanda aka gabatar akan naira tiriliyan 17.13.
Ka san a batun da kai Abdullahi na batun ciwo bashi, tabbas a minista kuɗi ta tarayyar Najeriya ta tabbatar da wancan batun na cewar sai an ciwo bashi domin cike gibi na shi wannan kasafin kuɗin, haɗi da kuma siyar da wasu daga cikin kadarorin gwamnatin tarayya.
Turka shi. To Adamu, kaji fa. To amma ka san a wannan ne filin Kowane Gauta ya samu ya tattauna da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Inda teburin Kowanne Gauta ya tambaye shi, ana yawan ƙorafe-ƙorafe dangane da ku 'yan majalisa na rashin bibiyar yadda shi kansa wannan kasafin kuɗi yake, tare da ganin hakan yana nuna cewar kamar ba kwa sauke nauyin aikin ku da ya rataya a wuya. Ga amsar da ya ba wa teburin Kowanne Gauta.
Na farko dai muna iya iyawar mu, musamman kasan ita harkar majalisa, ko da dan majalisa da ke gani akwai kwamitocin da ake wakilta, kuma a nan ne aka fi mai da hankali wajen bibiyar aikace-aikace. Ba ma ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da cewa mun yi sauke namu nauyin wanda Allah ya dora mana. Musamman ne ina shugaban kwamitin harkokin fensho na ƙasa, kuma na san lokuta da dama mukan zaga ko mukan bibiya ko mukan tabbatar da cewa dukkan waɗanda suka gama aiki ko waɗanda suka mutu muna bibiya, muna tabbatar da cewa an biya su haƙƙinsu akan lokaci. Kuma na tabbatar haka sauran kwamitoci suke yi. Illa dai abin da na sani shine akwai gazawa sai kuma akwai sakaci, musamman gurin shi shugaba Muhammadu Buhari wajen rashin tsayawa a sa kai, musamman gurin mutanen da ya nannaɗa akan madafun iko, domin duk lokacin da ya gabatar da kasafin kuɗi muka sahale, yana da kyau a ce lokaci zuwa lokaci a dinga tambayar manyan jami'an gwamnati ya suke da abubuwan nan, kuma me suka yi, kuma me za su yi.
To Honorable, sha nake dama wannan aikin ku ne, ku ya kamata a ce kun tuntuɓe su don bibiyar motsin nasu.
Ai na gaya maka ne a matsayina abubuwan da nake da kuma sauran kwamitoci ana yi, ko ba ɗaya ba biyu ba uku ba, amma da wanda ya naɗa ka shi ma akwai rawa, akwai nauyi a kansa da ya kamata shi ma isa ido ikula, kamar yadda muke namu bibiye bibiyan kuma muke namu aikin. Saboda haka aiki ne wanda hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki, dole sai an haɗu ga baki ɗaya shine al'amuran da tafiyar da ya kamata.
To a cikin kunshin kasafin, ɓangaren da aka ce za a ciyo bashi domin tallafar shi kansa wannan kasafi, an ga cewar ya haure ya kai har wajen kaso 4.5, wanda kun yi doka cewar a ka'ida ba za a ciyo bashin da ya kai sama da kaso 3 ba domin a tallafi kasafin kuɗi. Kenan akwai jan aiki a gaban ku ta fuskar bibiyar shi kansa yadda kasafin yake, shi wannan sabon kasafi.
Dole ne wannan akwai mahara mai ƙarfi wacce za ka gani za a gudanar da ita, musamman ma akan abubuwan da ya shafi bashi da kuma abubuwan da ya shafi subsidy, wato tallafin mai ɗin nan, da kuma shi kansa bashin wadda ake cewa wannan ƙasa da yake ya riga ya yi yawa. Wannan akwai ƙorafe-ƙorafe ga mu 'yan Majalisa da kuma sauran al'umma na ƙasa, wadda kuma na san za a ga abubuwan da za su faru lokacin da ake wannan kasafin kuɗi fashin baki, ake bin sa fulla-fulla. Babban al'amari dai shine da mu da muke 'yan majalisa da kuma al'ummar ƙasa a sa ido, domin akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda su ma suke lura kuma suke sa ido, kuma su ma suke tallafa majalisu da kuma ɓangaren gwamnati wajen tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata kasafin kuɗi, musamman na bana ɗin, wadda kusan shine na ƙarshe.
To kaji Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan na majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kibiyar Rano da Bunkure. To ka san Adamu, bai jima da gushewa ba teburin Kowane Gauta ya sake samun zarafin tattaunawa da ɗaya daga cikin masana harkokin tattalin arziki da kuma shi kansa kasafin kuɗi, wato Dr. Abdulsalam Kani.
Ƙarin bayani dangane da tasirin shi kansa kasafin kuɗin na shekarar da muke ƙoƙarin yin bankwana da ita, haɗi da ƙarin haske kan ƙalubalen da kasafin kuɗi na shekara mai kamawa ka iya fuskanta.
In ka kalli kasafin kuɗin shekarar da muke ciki, ma'ana shekarar da za ta fita, za ga kasafin kuɗi ne na aƙalla tiriliyan 17 da ɗoriya. Kuma za ga kamar yadda shugaban ƙasa ya gabatar da hazaƙarsa, abin da ake cewa performance, a ɓangaren kuɗaɗen shiga na gwamnati take sa rai ta samu, ta cimma kaso 63. Kaga nan wajen abin ayaba ne. In ka kalli ɓangaren kuɗaɗen da za a kashe na gudanar da gwamnati, recurrent expenditure, a cikin sama da tiriliyan 6, gwamnati ta samu ta kashe tiriliyan 3 da ɗoriya. Kaga an cimma sama da kaso 50. Shi ma nan za ka iya cewa abin ayaba ne. In ka kalli basussuka da gwamnati ta ce za ta rage, gwamnati ta ce za ta rage bashi da kuɗinsa ya kama sama da tiriliyan 3 da ɗoriya. To shi a nan wajen za ga gwamnati ta cimma sama da kaso 95 na wannan kuɗin, tunda ta ce daga watan January zuwa Julai ta samu ta yi servicing ɗin bashi sama da naira tiriliyan 3. Amma inda gizo yake saƙa, ka ɗauki kuɗaɗen manya-manyan ayyuka, capital expenditure, wanda su suke da alaƙa da yaƙar talauci, bunƙasa ayyukan yi, noma, ilimi, lafiya, an ce za a kashe kuɗi sama da naira tiriliyan 5. To har izuwa ƙarshen watan Julai, shugaban ƙasa ya ce sun fitar da naira tiriliyan 1 ne da biliyan 300 ko da 400. Kaga za ka iya cewa an cimma kaso 1 cikin kaso 5. So kaga a taƙaice, in an kalli kasafin kuɗin shekarar da ake ciki, za ka iya cewa kusan ba yabo ba fallasa.
To amma mu kalli sabon kasafi, shi kuma sama da tiriliyan 20, menene kalubalen da ke tattare da shi?
To shi in ka kalli wannan kasafin kuɗin da aka yi, na farko dai ƙalubalen da yake tattare da shi, bashin da aka ce za a ciyo a cikinsa ya saba doka, domin bashin da za a ciyo kaso 4.7 ne na GDP ɗin Najeriya. To doka ta ce kada ya gosa kaso 3. Kaga ya ƙaru da kaso 1.7. Kaga wajibi ne majalisa ta yi watsi da bashin da aka ce za a ciyo a cikin wannan kasafin kuɗin. Sannan abu na biyu, za ga shugaban ƙasa ya ce sun ƙaddara kowace litan mai za su sai da ita akan dala 70. To yanzu ana sai da mai a kasuwar duniya dala 100, kamata a kai shi dala 90. Kayan an kai shi ɗarin ma ba matsala ba ne, domin yaƙin Rasha da Ukraine ɗin har yanzu ba a hango yaushe za a kammala shi ba.
To kaji masana abun fa, Dr. Abdulsalam Kani. To amma da muka san fa duk wannan fafutuka da ake da ƙalubale da ake fuskanta, kuma duk komai yana komawa ne akan talakan ƙasa. In ma jin daɗi ne shi yake ji, in ma wata wahala ce ko wani ƙalubale shi yake fuskanta. To amma fa duk wannan abun ba zai yi ba sai an tabbatar da cewa kowanne wanda ya isa ya zaɓe, cancanci zaɓe, ya je ya karɓi katin zaɓensa, ya tabbatar cewa yana tare da shi kafin lokacin zaɓe.
Hakan ce ta garzayo da Hajiya Maryam Jari daga ƙungiyar G2 Initiative Women Mobilization ta shigo tana yin kira ga ɗimbin al'ummar jihar Kano, musamman ma waɗanda ba su karɓi katin zaɓen su ba, da su garzaya su je su karɓi katunan su na zaɓe domin ci gaba da sharɓar roman demokuraɗiyya.
Na ji INEC ta ce akwai katin zaɓe sama da 300,000 wanda ba a je an karɓa ba. Saboda haka ƙungiyar Women Initiative G3 ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hauwa S. Suleiman tana kira da a zo a karɓi wannan katin zaɓe don a zaɓar mana shugabanni na gari na jam'iyyar APC. Saboda wannan ƙuri'a idan aka batta ba a je an karɓa ba, muna sa ran cewar mu jam'iyyar APC.
Idan an karɓe ta, mu za a zaɓa.
To amma idan har an karɓa ɗin, magani ake jam'iyyar taku ta APC kamar al'umma sun gaji da ita, ba lallai su sake yarda da ita ba, ganin halin da ƙasa ta faɗa.
Ba haka ba ne, jam'iyyar APC tana nan da farin jininta. Duk wanda ka je yana faɗar haka, to ba mutum ne mai son ci gaba ba. Ina son mutane su gane jam'iyyar APC ba ta kawo wannan abubuwan ba. Yanayin duniya ne da yanayin rayuwa shine ya kawo, kuma da mu kanmu da ba mu koma ga Allah ba, muka ɗauka cewar Janar Muhammadu Buhari shi zai kawo mana waraka, kuma ba haka ba ne. Mu koma ga Allah, mu san cewar Allah shine mai yin komai.
To amma kina ganin cewar idan al'umma kun kare musu roman baka yanzu, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, tarihi ba zai sake maimaita kansa ba?
Tunda na fara siyasa sama da shekara 30, ban taɓa ganin gwamnatin da take fitowa take taimakon al'umma irin wannan gwamnatin daga sama har ƙasa ba.
To kaji Hajiya Maryam Jari kenan, 'yar siyasa To da kai maganar sharɓar roman demokaradiyya, wannan ta janyo mana magana da Sila Kefa.
a cikin gidan jam'iyyar APC. Shugaban ƙungiyar sharɓa tanda ya ce eh, amma banda wafta.
Banda siyasa. Shigowa yana sanar da al'umma cewa tun bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da umarnin fara neman zaɓe na wasu daga cikin 'yan takara, yake cewa to har yanzu fa akwai 'yan siyasar da suke ɓoye kansu, sun gaza su fito su tallata kansu. Ko me dalilan da ya sa ya hango haka?
PDP ta kaddamar da takarar zabenta, amma da kasan kandan saka nake ganin garin nan, dan takara ma ka gan shi kamar ya gudun hijira, buromo baya zagayawa. Sai nake so in ba jam'iyyar mu ta APC shawara cewa kar ku kuskura ku irin ta PDP ba, saboda PDP wani sun fito takara, amma wallahi tallahi du a kandan tsaki da yan takarar da mabiyanta. To mu ba za a haka ba. Dole Bola Tinubu, Gawuna, Murtala, ku saki romo, saboda kowa mutane ana makogoro. Zancen ka cewa wai kana yawo da posta, ai ba zai yiwu ba, saboda ba zancen duk wannan takarar gwamna a Kano irin Gawuna.
Ka haɗe kafafuwanka kenan yanzu.
Ban gana da kafafuwa ba.
Eh, ai da ka ce ko ina za a iya jin ka, ka tafi can.
Ana gaya ma SK Promotion Ventures shine kamfani na. Ko a jam'iyyar aljanu ka fito, zan yi tallan ka wajen yan bori kuma za ka kai labari. Yanzu misali, kaga ADC din akwai ɗana Haruna Wakili. Haruna Wakili nan na gaya muku cewa fage Allah yadda shine zai kai labari. Saboda kwanakin baya ya zagaye makarantu ya ba su littattafai, ya je Mai Doruwa Primary School sun ja littattafai, ya je Madrasatul Musa Ma Iya Ladifa Quran, ya je Islamiyya ta Kurna ya ba 'ya'yanmu littattafai.
Yayin da Sule Fage yake ganin wasu 'yan siyasar suna ƙoƙarin ɓoye kansu, musamman gurin yin fitowa su yi abin da ya dace, tuni wasu daga cikin 'yan siyasar su kuma suke fitowa suke bayyana kansu, kamar yadda muka je ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila, Honorable Shamsuddin Dambazau, yake ƙarin haske.
Kasan shi yana da ra'ayin cewa wato bai kamata dukkanin matasa da kowa al'umma a dogara da cewa an gama makaranta sai gwamnati ta ba da aiki ba. Shine ya fito da wani tsari ya fara daga yankinsa na koyar da sana'o'i da ba da jari da kuma sawa matasa karsashin cewa su tafi su nemi kansu ba sai sun dogara da gwamnati.
Yawanci a duk duniya mutanen Najeriya za ka ga sun ta'allaka da aikin gwamnati. To kuma duk wata ƙasa da za ka gani da ke gaba a duniya, yawanci kasuwanci ake yi. Mutane suna da sana'ar da suke yi da su kansu suke kawo ci gaba a cikin harkokin tattalin arziki na ƙasa. To saboda haka wannan abu ne da muka duba muka ga ya kamata mu taimaka wa mutane. Ya gama karatu bai da aikin yi, kuma bai da kayan aiki, bai da jari, ba a mai horo ba akan wani abu da zai iya amfani da wannan abin ya ciyar da kansa. To sai muka duba muka ga wannan abu ne da ya kamata a yi. Kaga daga nan ka rage talauci. Bayan haka kuma irin wa'annan matasa da mata idan aka ba su aikin yi, to sai ka ga an rage wannan matsalar ta tsaro.
To Adamu, ina ga irin wannan ta Honorable Shamsuddin Dambazau din ce ta zaburar da wasu matasan da suke ƙoƙarin tallafawa mutane su ganin sun miƙe da kansu, wanda ya bawa Hajiya Ramatu Shehu muka jiyo ta tana miƙa godiya.
Jim kaɗan bayan karɓar tallafi da Honorable Awale Haya Ɗorayi ya tallafa musu da kuɗin sana'a domin su dogara da kansu domin dafawa manufofin ɗan takarar jam'iyyar ADP Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Na yi farin ciki sosai sosai, Allah ya saka mai da alheri. Ubangiji Allah ya sa ya faka 5,000 nan da ibani, insha Allah nan kan zaɓen Sha'aban Sharaɗa ina so ta zama 500,000. Ubangiji Allah ya sa wannan tafiyar insha Allah mu raka su gidan gwamnati. Sha'aban Sharaɗa shi kuma Awwal Allah ya bashi babbar kujera shi ma.
To Adamu, ba wai ga ita Ramatu Shehu ba, ita ma dai takwararta Binta Muhammad Jiyota muka da makamancin irin waɗannan kalamai tare da bayar da tabbacin marawa shi ɗan takarar gwamnan baya idan lokacin yayi.
Muna masa fatan alheri, Allah ya sa ya zama gwamna, barka annabi Muhammad sallallahu alaihi Sallama. Allah ya ji kan mahaifiyarsa, Allah ya masa rahama. Awwal shi muke wannan fata, Allah ya ba shi shugaban ƙasa ma gaba ɗaya, ba gwamna ba. Fito za mu dangwala wa musu shiguri'a, za mu ɗebo jama'a, za mu zo za mu wararan wararan, insha Allahu da mu za a yi kome.
Hajiya Binta Muhammad yayin rabon tallafi da Honorable Awwal Yahaya Ɗorayi ya yi ga mata a yankin ƙaramar hukumar Gwale.
To Adamu, da wannan kuma bari mu leƙa ofishin kwamishinan ayyuka na musamman, wato kwamishinan komai da ruwanka kenan, kamar yadda na ji ana faɗa.
Yayin da yake karɓar bakuncin ƙungiyar 'yan social media na gidan Honorable Ahmad S. Aruwa ƙarƙashin jagorancin Aliyu Muhammad Romo.
Wanda muka jiyo shi yana bayani a madadin ƙungiyar tasu, inda suka kai wa kwamishinan ziyara ta musamman domin taya shi murna da wannan mukami da ya samu na kwamishinan ayyuka na musamman.
Ga mai girma kwamishina, ba za mu gushe ba sai mun miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine ya ba wa ƙaramar hukumar Tarauni wannan kujera da har yau muka zo domin mu taya kamar na. Babu shakka mai girma gwamna Ganduje ya yi tunani mai kyau, ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Mai girma kwamishina, dukkan mun nan mutanen ƙaramar hukumar Tarauni ne, kuma mutane ne tsatsan 'ya'yan jam'iyyar ANPP. Girma kwamishina, an yi gwamnati da kai, kayi majalisa a wannan jiha tamu. Mu da muke karamar hukumar Tarauni mun fi kowa sanin wacce irin gudunmawa ka bayar a mazaɓinmu guda 10 da suke karamar hukumar Tarauni. Mai girma kwamishina, muna da tabbacin a daidai wannan gabar da Allah ya ƙara kawo ma wannan dama, lalle wannan dama ta karamar hukumar Tarauni ce.
Kammala jawabin na Aliyu Muhammad Romo, shugaban 'yan midiya na gidan Ahmad S. Aruwa, sai muka ji wanda suka kai wa ziyarar Honorable Kabiru Muhammad Tarauni, kwamishinan ayyuka na musamman, yana jawabinsa da gode musu bisa wannan ziyara da suka kawo masa.
A duk gwamnati da aka yi a Kano, in ban da Audu Bako, ba wanda ma ya kamo kafar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An yi gadoji na sama, an yi gadoji na ƙasa, an yi titina, an yi gine-gine. Sannan kuma mai girma gwamna ya yi mana masarautu guda biyar wanda muke alfahari da su a wannan jiha ta mai albarka. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne ga asibitoci da aka gina a wannan gwamnati ta shugabanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A madadin wannan ƙungiya ta Aruwa New Media Team, a yi mana godiya wajen ga mai girma shugabanmu gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR bisa wannan matsayi da ya bamu na kwamishina. Kuma insha Allah ta'ala ba za mu ba shi kunya ba, za mu yi aiki tukuru mu tabbatar cewa mun kai ga nasara ayyukan alherin da ya yi. To muna fatan magadansa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, damuna baki mugunta, da kuma mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo, za mu tabbatar sun kai ga gaci.
To kaji kwamishinan ayyuka na musamman kenan, Honorable Kabiru Muhammad Tarauni.
To ina ga da wannan kuma mu leƙa cikin gidan jam'iyyar ADP mai littafi, inda za mu ɗauki kalaman Musa Zankan, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC da suke tallata manufofin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar mai littafi.
Cewa yake ba wai karɓar mutane daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya bane abin nunawa, abin shine mai al'umma za su kalla su irga a matsayin ribar demokradiyya da suka samu.
Ina mai tabbatar muku a harkar lafiya da abin da ya shafi harkar ruwa a jihar Kano, Ganduje ba ruwan shi da su. Yanzu ɗauko gidan ruwa, tun da Ganduje ya hau mulki bai taɓa zuwa ya yi ziyarar kai da kafa ba, ya je ya ga me yake faruwa a gidan ruwa, kuma haddasa hannu da kafa ije wancan dam ɗin na Wudil, ije ba wani shi wanda ma muna zargin ba ma ahalin jihar Kano bane ba. Yanzu yara ba sa zuwa makaranta, ɓangaren ilimin nan ya rushe. Ka shiga jami'o'in nan da kwalejin nan ka je ka ganci kenan, sai wani professor ya je ringa ɗaukar kafa wai shi wai an karɓe ku kun dawo. To abin da nake so ga muku, ba karɓa karɓan mutane ba, sai ya akku da take a cikin gwamnati shi ta za ku duba ku gyara.
Kuma shikenan kuma sai a ɗora wa gwamnati laifi.
Gwamnati tana sanar da duk abin da ake ciki. Abin da nake so a yi amfani da shi shine Professor Balaraba Jakada, shine muka san wanda ya tsaya tsayin da ka yi aikin da ya dace. Abin da jihar Kano yanzu yake a gaban su shine ɓangaren lafiya. Yaya za a ceto lafiya? Ku mata na gida ku sani cewa haihuwa kyauta za a idan Sha'aban ya zo gwamna. Za mu ba mata jari, mutanen karkara za su ji daɗi inda ba sa tunani.
Musa Zankan, ɗan jam'iyyar APC daga yankin ƙaramar hukumar Birni.
To Adamu, da wannan kuma bari mu ɗauki kalaman Comrade Ukashi Darmanawa daga jam'iyyar PDP, wanda yake a matsayin mataimakin sakatare a ƙungiyar nan ta Shekarau Media Forum.
Shigowa da yin martani ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, bisa yadda ya ce ya karɓi 'yan kwamitin shura a wannan yanki nasa, har ma kuma Okashan yake bayyana cewar fa suna nan da tarin wasu ƙalubale da za su jefa shi ɗan majalisar.
Wajibi ne mu kira ga Jami'an tsaro da kotu a jihar Kano da Najeriya da ɗan majalisar tarayya kake yi wa shari'a Kabir Alhassan Rurum, hukumar tsaro ta fito ta hukunta ka, domin duk abin da yake haki ne na shari'a ba a da buƙatar wani ya tsoma baki a cikinsa.
Me ya kai, me kuma ya tsoma baki?
Ya fi kowa sani waɗannan 'yan kwamiti na shura da ka ce ka karɓa, to ka ɗauko fitila da kanka ka haska mana waye kai. Za mu fashin baki a kanka da yardar Allah a kowane lokaci, kuma wannan takara da kake da wannan jam'iyya da kake ciki ta kayan gwari ba za ku yi nasara ba a jihar Kano.
Su da bakinsu suka ce su ne 'yan kwamitin shura, sun bar tafiyar malam sun dawo gurin su.
Duk wanda kaga ya bar Sardauna, to muna gaya maka kaza ne ciki goge baki, kura Madobi garin malam. Duk wannan jingil ɗin da kake sawa a jihar Kano, mukaman da mai girma Sardauna ne ya baka, kuma da yardar Allah mu ne 'yan fancala a wannan yanki, sai mun tabbatar baka ci wannan kujera ba da yardar Allah. Mu 'yan jihar Kano masu kishin dan mai tallan karas da yalo, to da haka majalisar tarayya mai turanci za mu tura wanda zai iya kai motion, ya kai bill, ya supporting.
To kaji mataimakin sakataren ƙungiyar Shekarau Media Forum, wato Comrade Ukasha Darmanawa. To Adamu, ka san kalubalantar dan majalisar fa ba wai ya tsaya a wajen Comrade Ukasha Darmanawa bane. Shi ma dai Kabiru BBC Dala mun jiyo shi da bayanai makamantan wannan a yayin karɓar wasu magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau din daga karamar hukumar Rano.
Karkashin jagorancin Ibrahim Muhammad Rano, wanda yake ƙarin haske kan ficewar wasu da aka kira 'yan shura a tafiyar gidan malam ɗin.
Kullum a ce an karɓi mutanen malam, an karɓi 'yan shura, an karɓi kaza. Ni abun yana bani mamaki. Ai ya kamata a ce mutanen malam Shekaru sun ƙare. Ai zara ba ta barin dami. Har yanzu idan muka kirawo mitin ko aka kirawo taro, za ku ga miliyoyin mutane ne suke zuwa wannan taro. Wannan ya nuna cewa mutanen Kano sun waye. Duk abin da mutane za su ji propaganda, duk mutumin da yake tunanin cewa sai ya ga bayan malam, wahalar da kansa yake. Domin mutumin da ya gwamna shekara 8, mara fili ya gida, mara keke ya hau mota, wanda bai taɓa zuwa filin jirgi ba ya je ziyarci Sayyidina Rasulullahi. Banda mutane da aka taimaka, malam ya zo na da mutane lafiya. Ku duba ku ga 'yan fansho yanzu yanda suke kuka, wanda a baya abinci suke da naman kaji. Wa'annan mutanen duk mutanen Malam Ibrahim Shekarau ne.
Sarkin yaƙin Sardaunan Kano kenan, wato Kabiru BBC Dala. To a da wannan kuma mu dawo cikin gidan jam'iyya mai kayan marmari, wato NNPP.
Inda muka jiyo ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar, Nura Bakonkwashe, yana cewa ba za ta yiwu ba su ci gaba da sanya idanu akan mutanen da suna cikinsu kuma suna cin dunduniyar tafiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wani salo na yi wa gwamnatin jihar Kano aiki, kamar yadda yake ambata.
Muna zargin wakilanmu daga cikin tsarin Kwankwasiya sun haɗa kai da gwamnati, sun naɗe hannayensu, ba sa taimakon tsarin Kwankwasiya, ba sa taimakon tsarin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba a komai da su, sun koma gefe, alhalin su ne suka ci moriyar tsarin 2019. Mun fito mun yi aikin Allah, sun zama 'yan majalisu, wasu daga cikinsu, ba duka ba. Amma yanzu lokacin da ya kamata su fito a yaƙi a taimaki al'umma, duba da matsaloli da ta yawa a jihar Kano, musamman ɓangaren lafiya, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren kasuwanni, da ɓangaren aikin yi, da ɓangaren wutar lantarki, da ɓangaren hanyoyi. Duka waɗannan 'yan majalisu da muke zargi, wasu daga cikinsu sun haɗa kai da gwamnati, duba da dama can mun san suna da kyakkyawar alaƙa da gwamnatin jihar Kano, ba sa shiga al'amuran Kwankwasiya. Kai hatta empowerment da ɗan majalisa yake yi, wasu daga cikinsu ba su taɓa yi ba. Ba za mu zuba ido a shamu kamar yadda aka cutar da mu 2019 ba. Sun haɗa wani aiki da su da gwamnatin jihar Kano. To waɗannan 'yan uwa namu 'yan majalisu waɗanda suke cikin tsarin Kwankwasiya, dukkanin 'yan Kwankwasiya suna kallon su, musamman jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shi kansa ɗan takarar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
To kaji Nura Bakon Kwashe daga jam'iyyar PDP. Bari mu saurari kalaman Shehu Haruna ɗan autan Kwankwasiya daga jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari.
A yankin karamar hukumar Tarauni, wanda ya shigo yana sanarwa da al'ummar wannan karamar hukuma cewa a gobe Asabar ɗan takarar kujerar ɗan majalisar tarayya na jam'iyyar tasu,
wato Honorable Muktar Umar kenan, zai ɗauki nauyin duba marasa lafiya da kuma ba su magani kyauta a karamar hukumar ta Tarauni domin rage musu raɗaɗin halin yau da gobe.
Jirgin tallafi na magani kyauta da Umar Mukhtar Umar Yarima yake yi a ƙaramar hukumar Tarauni, gobe idan Allah ya kai mu Asabar 8 ga watan Oktoba zai sauka a mazaɓar Tarauni da ke ƙaramar hukumar Tarauni. Za a yi wannan taron raba magani kyauta a filin masallacin Juma'a na mazaɓar Tarauni. Cikin ikon Allah, duk wanda suke da majinyata abin da ya shafi malaria da typhoid da ciwon suga da hawan jini, akwai likitoci na musamman. Zaka fara zuwa ka karɓi kati, in ka karɓi kati ka bi layi ka ga likita, in ka ga likita ya rubuta ma magunguna, za a baka.
Magunguna kyauta a gurin. Wannan ɗan takararmu Umar Mukutar Yarima, tsohon ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Tarauni, shi ya ɗauki wannan raba magani kyauta kamar yadda a baya muka yi na mazaɓu guda uku. Yau cikin ikon Allah za mu ɗora a mazaɓar Tarauni gobe Asabar idan Allah ya kai mu. Da wannan muke godiya mashi Umar Mukutar Umar Yarima, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara buɗi.
Shehu Haruna ɗan autan Kwankwasiya daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Kafin mi sallama, teburin kowane gauta, shugaban hukumar Karota wato Bafa Babba Dan Agundi ya muna mika ta'aziyar mu na rashin mahaifiyarsa da aka yi. Muna fatan Allah ya gafarta mata, Allah ya kyauta makwanci, Allah ya bada haƙuri. Haka zalika Malam Muhammadu security na Freedom Radio, shi ma mahaifiyarsa ta rasu a ranar Litinin. Muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Kasan kuma an ce ana bikin duniya akan na kiyama. Da wannan din muke amfani da wannan dama mu taya ka murna na samun karuwa da aka yi a gurinka. Allah ya tsayyaba, Allah kuma ya albarkaci zuri'a. Da wannan barin baka da masu sauraro.
Gautan fada da hujja, ba gautan fada da makami ba.
To ma sauraro, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman shi Abdullahi Lawan Dalhatu da muka haɗu muka gabatar da shirin, da kuma sauran abokanan aiki Salisu Baffa, Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Zulaiha Yusuf Aji, Umma Suleiman Sagagi ke sarrafa na'ura gurin sada mu da ku. Dukkaninmu ƙarƙashin kulawar Nasiru Salisu Zango, sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum.